Mu'amala da makarimul akhlaqi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da man zuwa yayi dan ya cika sa wannan makarimul akhlaq, kamar yadda yake cewa bu'istu li utammima makarimul akhlaq, an aiko ni ne saboda in cika sa dukkanin kyawawan ɗabi'u, duk ɗabi'un da suke masu kyau tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam har ya zuwa zamanin Annabi Isa alaihi salam, to an aiko ni ne in cika sa su. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah iya be shi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, hakika kai ya Rasulullah kana kan ɗabi'a mai girma. Wannan sura ko da ita kadai ala sabila misal a kaddare musulmai a yau muka ɗabbaka ta, muka aikata ta, muka ji ta da kunnen basira, muka yi tadabburi, muka yi tadabikinta, to ta ishe mu samu maslaha cikin zamantakewar mu gaba ɗaya a duniya. Saboda me? Saboda mu'jiza ce ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗo ta tare da Annabi Muhammad. Kamar yadda ka san za ka je ka sai wata na'ura, a baka wata yar takarda a cikin wannan na'ura wadda ake kiran wannan abun manual. To wannan babbar mu'jiza ita Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗo manzan Allah da ita. Abinda Alkur'ani yake bayyanawa halin manzan Allah ne. Shi yasa da aka tambayi sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, dangane da ɗabi'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya halin manzan Allah yake, tace kana khuluquhul qur'an, hakika ɗabi'ar manzan Allah alqur'ani ne. Duba alqur'ani kawai, alqur'ani shi ke fassara ma sayyidina Rasulullahi. To wannan sura idan masu bin karatun nan ba ma mu musu maraba ba, kullum karatun sai wannan sai maza ya wuce ba ya musu maraba ba. To muna maraba da masu kallon mu kai tsaye a yanzu a duk duniya, matuƙar sharaɗi ya cika akan shafuka na sadar da zumunta ko shafuka na fasahar sadarwa, musamman akan shafin Facebook na shafin Majalisar Shura ta Ɗariƙa Tijjaniya, Shura TV ko M Aminu Mai Diwani TV, ko kuma waɗanda suke tarawa a dandalai na WhatsApp ko YouTube, duk waɗanda suke samun irin waɗannan karatuka da wanda suke na sharashi a gidajen rediyo na cikin Najeriya da ma waje, duk mu ne musu godiya. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A wannan sura, kamar yadda al'adar wannan zawiya ta kasance, idan ta ci karo da irin wannan sura da take fito da lamarin Annabi karara da mu'amala, musamman wannan sura mu'amala ta yau da goben al'umma ta tattauna a kanta. Tun daga farko dai surar ta ja hankalin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kada su rige-rige su riga malam masallaci da Hausawa akan lamarin faɗin Allah da faɗin manzan Allah, su bi bayan faɗin Allah da faɗin manzan Allah. Surar ta ja hankali akan haka. Sannan surar ta ja hankali akan ɗaga sauti akan sautin manzan Allah lokacin da yake raye da lokacin da baya raye, kamar yana raye ne, dangane da hadisansa da kuma ayoyin Alkur'ani. Sannan wannan sura ta yi yabo ga waɗanda suke ƙasa-ƙasa da muryarsu a gaban Sayyidina Rasulullahi, Sayyidina Umar kenan da Sayyidina Abubakar. Bayan an musu jalala kuma sai jamala ta lulluɓe abin da ta biyo baya. Sannan wannan sura ta yi bayani akan wasu mutane da suka zo suna cewa da Sayyidina Rasulullahi ya fito ya musu kaza, ya fito ya musu kaza. Ta ja hankali akan wannan, duka ladabi take ko suke koya wannan. Sannan wannan sura idan ba a manta ba ta yi bayani akan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi je karɓo zakka, bai karasa garin bai dawo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabanin abin da yake na gaskiya ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin al'umma ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ja hankali musamman a karatun jiya cewa sahabbai su sani, al'umma manzo Allah ya sani, wa alamu anna fikum rasulullah, ku sani manzo Allah yana cikin ku. To wannan fa anna fikum rasulullah fi qaidi hayati wa ba'da qaidi hayati kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da kai alga mala in matsayinka ya kai haka, domin a tahiyyar sallah ana nuna maka duk lokacin da ka zo sai ka ce ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Muka kake da sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, anna fikum rasulullah. Sannan wannan sura ta ja hankalinmu cewa duk abin da bawa ya samu na falala da ilimi da salaha da ibada, to kada ya dinga kaddarawa dabararsa ce ko tsoron Allah sa ce ko hikima, a'a, ya sallama wa Allah cewa zalikal fadlu min Allah.
Wannan abin da ka samu, ka sani falala ce ta Allah. Sannan surar ta ja hankalinmu musamman akan abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo dubiya ga Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jakin manzon Allah ya bawali, shi Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu yake to shacin sa, ko cewar jakin manzon Allah yana wari, Abdullahi dan Rawaha mai masa da raddi take. Abin da ya shafi manzon Allah mai girma ne. Duk abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama sunan wannan abin mai girma. Sannan wannan sura ta gaya mana dai a ciki cewa wato muminai gaba ɗayansu na duniya 'yan uwan juna ne. In sun samu shiƙaƙu da wata rigima, to su yi ƙoƙari su ɗinke baraka, kada fitina ta dinga bayyana a cikin al'umman musulmai, a cikin muminai. Kada a dinga samun rigima da tashin hankali, a yi maza a yi sulhun tasu. Sannan wannan sura ta ga nuna mana haramcin yin ba'a, izgilanci ga mutane, raina mutane, wulaƙanta su saboda ko talaucin su, ko wata siffa tasu, ko wata kabila tasu, ko wani gari nasu. Musulunci ya nuna ba haka yake ba, lamari na tasawi ne, wanda ya fi girma a gurin Allah mai tsoron Allah. Wannan sura ta tattauna akan haka, kuma nan gaba ma za ta ci gaba kafin a ƙarasa ta. Sannan wannan sura ta yi mana hani akan wato suɗe ga al'umma ko kuma kiran mutane da lakabi wanda yake na banza. Shari'a ta hana kai mutane lakabi da suna na banza. Sannan yanzu wannan sura za ta ja hankalinmu a bisa mummunan zato. Ta haramta mummunan zato. Kyakkyawan zato ga al'umma shine mafita a cikin al'umman manzon Allah. To ya kamata gare mu, mu wanda muke da'awa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mun ji alqur'ani, mu ji alqur'ani da kunnan basira. Alqur'ani shine jiya, shine yau, shine gobe, shine abada. Alqur'ani idan mun karanta shi ba mu yi aiki da shi ba, to ba lalle akwai baraka babba. Saboda haka musulmai, alƙur'anin nan gaya mana yake, wata rana muna nan, wata rana ba ma nan. Wajibi ne mu kallafa wa kanmu cikin abin da muka ji kusakuran mu na cikin alƙur'ani mai ƙoƙarin gyarawa. Wannan sura nan gaba za ta gaya mana haramcin tajassusi, ka dinga sa ido akan lamarin mutane, me wane yayi, me wane ya ci, yaya aka yi ne. Duk wannan musulunci bai da wannan ba, ballantana imani, tunda shi imani shine gaba da matsayin musulunci. Bai musulunci bai yarda da bin diddigi da sa ido da gulma da munafinci da wato ƙwarilla ba. Musulunci ba zai yarda da wannan ba, kuma bai yarda ba, zai gaya mana. Sannan wannan sura har yanzu tana magana akan haramcin yi da mutane. Kullum mutum ya kallafa kansa zagin mutane da yi da mutane. Wannan sura ta za ta yi magana akan haka. Sannan sura sai ta yi magana akan tsoron Allah, tsoron Allah, tsoron Allah. Sai da ta yi magana wato a kalmomin tsoron Allah wajen gurare guda biyar. Ga ta ba doguwar sura ce mai nisa ba, amma ka cokan ɗin lamari da ci gaba tsoron Allah. Surar jigon abin da take nuna mana kenan. Sannan surar ta yi magana akan haramcin gori. Kada ka yi wa mutum taimako a rayuwa, ko da ilimi, ko da dukiya, ko da wata daraja taka, kuma daga baya ka zo kana ai mu muka yi masa kaza da kaza da kaza. Wannan surar duka ta tattaro. Wannan surar a bar maimaitawa ce kusan kowane lokaci al'umma, saboda ta tattaro mana mu'amala. Idan Allah ya azurta mu da wannan a cikin al'ummar mu a yanzu, to za ka ga al'amura sun canza. Wato ta yi magana akan haramcin gori, shine inda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa yamunnuna alayka an aslamu. Wasu mutane ne nan gaba za mu samu sun zo gurin manzo Allah, har gori suke manzo Allah, wai su sun zo sun musulunta ba tare da an yaƙe su ba. Sai Allah ya ce a ai ba za ku yi manzo Allah gori ba, ai Allah ne zai muku gori tunda shi ya shirye ku. Allah da ya shirye ku akan lamarin imani shi zai muku gori in abin da gori ne. Da surar Bakara ta ce la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha. Allah ya gaya mu ne wannan, kada mutane su bata ayyukan su na lada da gori ko cutarwa. To duk wannan sura ta tattaro mana irin wannan, yan uwa. Wannan aya da za mu tashi ta 12 wanda shi Sheikh Malam Isa ai Muhammad ya jawo, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Daman sura ce madaniya dai kamar yadda muka yi bayani. Ya ku waɗanda suka yi imani, itanibu kathiran min zanni, ku nisanci yawan zato. Shi zato Allah ya hana zato kuma ya halatta zato. Yawansa haramun ne, domin inda ya halatta shi hatta furu'a, wato mazhabobi na furu'a azzinniya ake kiransu.
Idan Allah ya faɗi abu, manzo Allah ya fassara, manzo Allah ya faɗi abu, sahabbai sun fahimci wani abu, to za a samu saɓanin fahimta. Ni kaza na fahimta, amma zinni ake kiran abun. Ma Imam Maliku ya fahimci kaza a mazhabarsa kaza ce, Imam Shafi ya ce shi a fahimtarsa ba haka ya fahimta. Shi ake cewa alfuru'u zanniya, zinniya wato furu'a, wato fahimta ta zato. To idan an samu saɓani a irin wannan saɓanin, al'umma manzo Allah sai zama rahama. To amma yawan zato wannan surar ta hana. Ashe tunda Allah ya ce ya wal zina amanu ijtanibu kaseeran min zanni, ba cewa ijtanibu zanna ba. Ashe kenan akwai qalilan zanni. Kuma za mu samu hadisin da manzo Allah yake cewa husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah, kyakkyawan zato ga Allah da kuma kyakkyawan zato ga bayan Allah. Abin da ake neman musulmi ya gyara tunaninsa, duk abin da ya gani bai gane ba, ya bi bincike, ya tambaya me yasa na ga kaza, yewa abin kyakkyawan zato. In ya ga ɗan uwansa musulmi yayi wani abu, ya dinga nema masa mafita, ko dai kaza ne yasa yayi kaza, ko dai kaza ne yasa yayi kaza. Haka ake neman musulmi yayi ya ainihin wato tsaya akan rayuwarsa, ya ainihin wato ba da kyakkyawan mafita, ya samu kyakkyawan mafita. Wani me yasa ya kaza? Watakila dalilin da yasa ya kaza watakila kaza ne, watakila dalilin da yasa wani ya kaza watakila kaza ne. Ka nema wa al'umma mummunar kyakkyawan mafita, ba mummunan zato ba. Ka nema al'umma kyakkyawan mafita a cikin zatonka. Kada hassada ta ja ka a faɗa alhairin wane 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 ya yi kaza, kawai hassada ta motsa, cuta ce, ai kuma kaza. To kaga inda ka jira ne na ai kaza, cuta ce ta hasada. Kamar yadda ka san likita zai tambaye ka a rashin lafiya ta jiki, yaya numfashinka yake, yaya bawalinka yake, yaya bayan gari yake, yaya baccinka yake. To ciwon hasada yana da alamomi. Idan aka faɗa alhairun wane da wane da wane, sai wani ja gefe ce ai a gari kaza ake kaza, ai ba goma komai ba. Wato yana nufin wannan din ba kowa bane, ko ko da ai ake kaza, ai yanzu babu. To kafirai sun yi irin wannan. Idan annabi ya zo ce ai da aka yi mutanen kirki. To kullum waɗanda ka rayu da su, su ake so kai kyakkyawan zato. Kar ka zo kai raini ka kawo hassada cikin lamarinsu. Duk wannan sura za ta yi mana bayani akan wannan, wato kyakkyawan zato, kyakkyawan zato. Allah ya azurta mu da kyakkyawan zato.
Amin.
Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Istanibu kasiran min adh-dhanni, adh-dhannu kasirun minhu ismun. Shi zato mafi yawancin sa zunubi ne. Shine Bahaushe yake cewa zato zunubi ne ko ya zama gaske. To ya canka, amma akwai raguwa. Akwai zaton da yake kyakkyawa ne, husnul zanni billahi, husnul zanni bi ibadillahi, shi kyakkyawa ne wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ce inna ba'd dhanni ismun, sashin zato zunubi ne da mafi yawancinsa, kamar mummunan zato ga bayin Allah. Wani babban mummunan zatonsa bayan Allah, zatonsa mummuna akan malamai, akan bayin Allah, akan waliyai, sai ya dinga musu mummunan zato, ba zai nema musu mafita ba. To ba a san musulmi zuciyarsa ta zama haka. Mutum ya kyakkyawan zato shine minal mu'minina wa hum kasirun, da yawa ana samun wannan biki labil fusaqi. Amma sabanin idan fasikai ne, idan fasikai ne minhum, wato zato a cikin su, fala isma fihi. Al insanu yastanibu an yu'iba ikhwanahu, lallai mutum ya nisanci ya dinga aibata yan uwansa, ya nisanci aibata yan uwansa. Wa an yusi azzanna bihim, ya nisanci mi musu mummunan zato. Hasalatani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi cewa ɗabi'u guda biyu laysa fawqahuma shay'un min alkhairi, babu abin da yafi waɗannan ɗabi'u alhairi, babu sama da su a alhairi. Husnul zanni billahi, husnul zanni bin nasi, kyakkyawan zato ga Allah da kyakkyawan zato ga mutane. Ai hadisin manzon Allah ya faɗa a hadisin kursi na Rabbani cewa Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina nan gurin zaton bawa na da ni. Idan bawa na yana zaton zan masa alhairi, zan masa rahama, zan sa shi a cikin falala, zai samu haka. Idan ko yi mummunan zato, to mummunan zaton sa zai samu. To kyakkyawan zato ga Allah kenan, da kyakkyawan zato ga mutane. Wa kasalata ne laysa fawqa ma shay'un min ash-sharri. Shawul Islam ne ce yana daga cikin abin da manzon Allah ya faɗa, akwai munanan ɗabi'u babu mafi sharri fiye da su, su zanni billahi wa su zanni bin nasi, mummunan zato ga Allah da mummunan zato ga mutane. Kullum abin da ake nema, ka nema wa al'ummarka mafita, ba mummunan zato gare su ba.
Allah ya azurta mu da irin wannan, domin wannan wa'azi ne na haliyan mu a yanzu. Wannan rayuwar da muke cikinta, wannan surar ta cancanta a ita maimaita ta ma kullum. Wannan surar suratul hujuratin nan, saboda rayuwar mu kawai take faɗa. Kuma wannan yana daga cikin girman mu'jizar manzon Allah kenan. Wato ai magana ka ji abin da aka saukar yau shekara 1400 da wani abu, amma ya nema magana kana jin ma kamar yanzu yanzu ake magana. Shine fa mu'jizar alqur'ani din. Shi manzo Allah al-mukarramu bil qur'ani al-aziz al-mu'jiza al-mustamirra ala taqub sinin. Wato mu'jiza ce wadda kullun sabuwa, alqur'ani kullun sabo, mu'jizar manzon Allah kullun sabuwa, darajar annabi kullun hauhawa take yi. Walal akhiratu khairul laka min al-ula. Kaji yanda yake gaya maka. Allah ya azurta mu da kyakkyawan zato ga Allah, da kyakkyawan zato ga bayin Allah. Duk wanda ya bayyana da alhairi, da mun ji an faɗa alhairinsa mu ji daɗi. Allah ya azurta mu da cewa duk wanda ya samu wani alhairi muka gani ko muka ji labari mu ji daɗi, ba mu ji haushi, mu ji zafi, mu ji zuciyarmu tana tafarfasa ba. Allah ya tsare mu daga irin wannan. Mutum ya fatan kowa ya samu alhairi, to in kai wa al'umma fatan su samu alhairi, to kai ne alhairin zai baibaye ka. In ka yi fatan mutane su ci gaba, to kai ne za ka ci gaba. Amma idan ka sa wa mutane hasada, Allah binne ka zai yi. Wannan ita ce ka'ida ta sunnar Allah. Yanzu yan Annabi Yusuf su 11 nan, ai kaga duk da dai annabawa ne a kawalai, to amma sai Allah tabaraka wataala ya shafe lamarin a ina suke a yanzu. Surar sai ta zama ta Yusufu ce. Duk lokacin da kaga ana ma hasada, to kai kai farin ciki, kai ne zaka wanzu. Mahasadi baya wanzuwa, mahasadi baya wanzuwa. Allah ya raba mu da wannan cuta, alfarmar sayyidina Rasulullah. Duk abin da ya bayyana na al'umma a yanzu, mu cire wa kanmu hasada, mu taimaki yan uwanmu, musamman in ta biyo ta daga daga cikin al'ummar da muka rayu cikinta. Domin ɗan adam ba zai zama ya amfanar da mutane ba sai ya fahimci a ina yake. Yau mu a arewacin Najeriya muke, yana da kyau wannan soyayyar mu jaddada ta, alaƙar ƙauna don Allah da cire hassada da ƙyashi da munafinci, mu cire shi mu watsi da shi, ba ɗabi'a kirki ba ce. Duk lokacin da ya zama mun rayu a cikin al'umma, mu kafa musu abin da za su ci gaba ko bayan ran mu sai muna addu'a, ba mu kafa musu abin da zai cutar da su ba. Wannan fa a cikin suratul hujurat muke karatu nan. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala tajassasu. Kaji an zo gurin, kar ku zo kuna binciken wane me yayi. Kaga ai da yawa yanzu wani ba shi da aikin yi sai irin wannan tajassusi kawai, babu gaira babu dalili, ya dinga bata wa kansa awoyin da Allah ya ara masa, da mintocin da Allah ya ara masa, da kwanukan da Allah ya ara masa, da satuttukan da Allah ya ara masa, da watanni da shekaru, ya bata cikin binciken mai wane yayi, mai wane yayi. Kuma ba koyi bincike yake ko wane ya ba da cikin garari ko talauci ko wahala ya taimaka masa ba, so yake ma ya masa dariya. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka, la tuziru shamatata bi akhika fa yu'afihu Allah wa yabtalika. Kar ka zo kana dariyar keta da ɗan uwanka, Allah sai baki lafiya ya fita da shi daga cikin matsala, kai kuma ya dawo kanka. Allah ya kiyaye. Wannan kamar yadda muka faɗa dai kullum, wannan sura mu'amala take karanta mana da ladabi. Wala tajassasu, kar ku sa ido, shine la tattabi'u auratul muslimina, kar ku zo ya zama na ɗabi'a ku kawai bibiya ga halayya halin musulmai don ku yi dariya. Dan uwanka musulmi ya fada cikin matsala, ka zo kana buga kafa kana da saura ma, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Alqur'ani muke karantawa, shine wa ma'aibihim, da abubuwa na aibata su bil bahs, da bincike. Wani kuma in ya bincika ma bai ma samu laifin ba, to sai kuma ya kakaro sharri, sai kakaro sharri, sai ya lafta kuma, ai abin da yasa kaga kaza wataƙila kaza ne. Shi kuma wannan da aka ce masa wataƙila, sai ya tafi akan gaske ya gani. Mun yi maganar a aya da ta wuce, in ja akum fasiqun bi naba'in wa tabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mun yi magana akan wannan, mun yi magana akan wannan cewa hatta masu yada labarai ta social media da jaridu waɗanda suke da yanci, sai an yi takatsantsan. A musulunce haramun ne ka yada abin da baka da yaƙini a kai, shine bilbasi. Fa inna rasul sallallahu alaihi wasallama yaqulu, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce, Man tatabba aurati ikhwanihi, duk mutumin da ya sawa kansa tsurku da tsugudidi da munafici da gulma, kullun iyaka tunaninsa ya dinga binciken ina wane kwana, ina wane ya tashi, to wannan kwaran kiyama Allah sai ya masa keke da keke. Kuma duk wanda Allah ya wa keke da keke, wallahi sai ya halaka.
Subhanallah.
Duk wanda aka ce ba za a daga masa kafa ba a filin kiyama sai an binciko laifinsa, to halakakke ne. To wanda duk yake wa mutane wato sa ido, abinda ba ruwansa ya zo ya ta sa ido sai ya gano wani abu, to shi ma ran kiyama Allah ba zai masa abuwa ba, wallahi sai ya sa masa ido keke da keke, ƙarshe dai a je ba wuta.
Subhanallah.
Ayo keke da keke na Rabbul Izzati. Kuma ai kaga akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a zo filin kiyama Allah ya kirawo bawa ya tattauna da shi daga shi sai shi, ya ce rana kaza ga watan kaza kayi kaza, ya ce Rabbul Izzati haka yake, ya ce rana kaza ga watan kaza kayi kaza na barna, kayi kaza na ta'asa, kayi kaza na tabargaza. Ya ce duk na sani ya Ubangiji, na yadda. Sai ya ce amma na rufa ma asiri a duniya, yau ma na rufa ma asiri. Kaga ai kenan, alhamdulillah, ruwa ta sha. To wanda ba wanda al'adarsa bin diddigi na tsurku ba gaira babu dalili, dan tsurku Allah sai ya yi masa bin diddigi na keke da keke, in ji Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka in baka da aikin yi, baka da gurin zuwa, gidan ka ya wadace ka, ɗakin ka ya wadace ka, gurin halwa ka ya wadace ka, shi ya fi kyau. Shine abin da maza Allah ya ce, man tatabba aurat ikhwanihi, wanda al'adarsa bin ina aka kwana ina aka tashi, faɗi ba a tambaye ka ba, tatabba Allahu auratihi, Allah sai ya bi tsaraicin sa yawmul qiyamati. Wa man faddaha akahu, wanda duk ya tozarta dan uwansa musulmi, faddahu Allah, sai Allah ya tozarta shi. Shine wa faddaha banihi min ba'di. Kuma wallahi wannan abun, inji manzon Allah, sai ya bi har ƴaƴansa ma. Ba ka san ƴaƴan wani su ci gaba, ka sa bakin ciki da hasada, to ƴaƴanka sun dinga cin baya, sun kama wannan sana'a ta tsaya, sun kama wannan aiki babu, sun kama kaza, sai a zo abu da ita rayuwa. Mun sha faɗar wannan ka'ida a cikin jilsoshinmu da yawa. Za ga mutane suna cikin matsaloli kamar abin yana bin su. To a al'adar Allah akwai abin da zai yi yayi ya sauka daga abin da ka bi na ka'idar, saboda shi ma ɗin rashin gano shi ne. Amma a mafi yawancin al'ada ta Allah, idan ka ga mutum yana cikin wasu matsaloli ko rashin nasarori ko wasu abubuwa, abu ya ƙi gaba ya ƙi baya, wala Allah dai Allah ne yake jarraba shi saboda matsayi da zai ɗaga shi. Wannan akwai haka. Wala Allah uwarsa ce ta ja masa, wala Allah babansa ne ya jawo masa.
Subhanallah.
Abinda muke nufi a nan, za ka iya samun mutum wanda mahaifiyarsa 'yar bakin ciki ce lamba ɗaya, ba ta son kowa ya gaba, ba ta son kowa ya nasara a rayuwa, komai sai na ɗanta, sai nata, sai nata. To irin wannan idan Allah ya so sakawar, to 'ya'yanta ne kuma koma baya. Ana yin haka, ina fata ku mai ci karatun nan. Amma in Allah ya so sai ya ƙyale ta iya ita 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 ita, ko ya ƙyale uban iya shi ya shi. Amma ana samun irin wannan su bi tsatso, Allah ya kare mu. Wasu waɗanda suka hidimta suka yi alhairi, shi ma wannan alhairin yakan bin dangi, yakan bi dangi da jikoki da 'ya'ya. A yau ba an ce wato mahaifiyar Alhassan ɗan tata ba towa take daga Bebeji ba a cikin tarihi? In ta zo nan birni tallan kuka da sauran kaya take ba malamai addiya su mata addu'a. Yau alhairin bai tabbata ba?
Ta tabbata.
Ba mun ba da labari mahaifin Khalifa Isyaku Rabi'u, Malam Rabi'u dan Tinki, idan Maulana Shehul Islam ya zo Najeriya ziyara, tattara littattafai yake sayar a kasuwa ya kai hadiya ga Maulana Shehul Islam wasu Hadatul Anami. Alhairin bai bi su ba?
Ya bi su.
To alhairin yana bin dangi kamar yadda tsiyan ma tana bi. Sai ka san yadda za ka yi kanka gurin zama. Yauwa, in ka biyo wata jijiya mai yi ƙoƙari ka datse ta. Ina za ka datse mummunan jijiya? Ko ma fadar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa inna tana al-mustafa aini kimiyya faqad sara azma ma umilin ta'awwada. Idan mutum ya gado matsaloli, iyaye da kakanni ne suka haifo haka, tunda akwai hakan a bincike. Shi sa da yawa ko addu'a aka sa aka buga aka buga, mutum yana cikin matsaloli, sai ka tambaye shi, da Allah kai an rabu da iyaye lafiya kuwa? A je ke tambaya, kai ma likita ne a nan, likitan sanayyar yadda lamarin yake. Kai malam, wai an rabu da iyaye lafiya kuwa? Baba an rabu da shi lafiya? Baba an rabu da ita lafiya? Ya ce duk lafiya. To baka cutar iyalanka?
Baka cutan mutane, anya ko baka da hassada a cikin zuci kai, baka bakin ciki da samun wani. Duk wannan ka'idoji ne, kamar yadda likita yake tambayar yaya haka wannan abin yake na gaba, yaya aka yi, ko dai baya kayi wani abubuwa ne da aka samu hanyoyin wayarin din garau, ya cancanta wutar ta kawo, kuma wutar bata kawo ta, suka ce wannan kuma lamari ne na Allah, wala Allah Allah ne zai daga darajar ka, tunda kai ma a zinniya zaka wato kyakkyawa to zaka yi masa. Yace wala Allah Allah ne yake so ya daga darajar ka. Amma duk waɗannan hanyoyin da ake biyowa, sabawa iyaye ko uba ko uwa, wato takurawa iyalai, ko kuma wata fitina da mutum ya yi a baya yana jin kunya ya gudo bariki. Da wata wata muguwar ta asaye a can sai ya gudo bariki, sai abu ya lalace, sai ka rasa yadda aka yi, ai ta bugawa. Ko wani lokaci kuma su iyayen sun ɗora 'ya'yan akan mummunan lamari, abu ya lalace, an zo kuma za ta gurin malam ai addu'a, malam ya ta bugawa, sai ta ba malam wuya, sai ta wahalar da malam, saboda jijiyar a can baya ne. Wannan karatu muke yin wa na ɗan adam, kowa ya ƙoƙari ya kyakkyawan kafa alhairi. A cikin suratul Kahf, ai Annabi Musa da Kidir abubuwa ne guda uku suka auku. Na farko, fasa jirgi, an gane ai, amma jirgin na masakin ne. Sannan na biyu, kashe yaron nan ko wannan kashe yaro, saboda baban iyayensa mutanen kirki ne, ya ce muna hasashen jin tsoron kada ya haifar musu kafirci, kaga aiki ne na can gaba. Amma aiki na uku, daga katanga. Da shi Annabi Musa yake tambayar Khidir, laushi ta lattakhata alaiha jara, da ka so ce a'a, hada firaqu bayni wa bainak, sau na biyu ka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara. Sai ba shi labari ga yanda jirgin ruwa ga dalili, yaro ga dalili. Yace wa ammal jidaru fa kana ligulamaini yatimaini fa kana abuhuma salihan. Babansu, sai malamai suka ce kakan waɗannan yaran na bakwai ne fa, kaka ne na bakwai, ba wai kakansu na biyu ko a na can sama na bakwai ne, amma ya gina alhairi ga alhairi. Kaga ana cin alhairi, na fata fahimta, ana cin alhairi. Idan mu koma zuwan manzan Allah Madina, Abu Ayyub al-Ansari da ya zama masaukin manzan Allah, hafizin Qur'ani a gaban Annabi, ai alhairi ya ci na iyaye da kakanni. To mutane su ƙoƙari su dasa wa 'ya'yansu da jikokinsu alhairi. Idan kuma jijiyar sharri ce ta haifo, yi ƙoƙari da haɗe ta daga kanka, ko ma fadar Annabi za a gyara ka, wala sai a gyara ka. Bakar sara azban ma'umilin ta'awuda, ai ruwan nan na zartsi da kaji an ce ya koma ruwan daɗi, eh ruwa ne, amma kai ma ruwa ne. Wajen Allah min al kulli shay'in hayy. Yi ƙoƙari ka gyara kanka da hidima ga Annabi. Akwai wasu gurare da muka je, na kalli garin sosai, na ce kai, wanda sai kama garin nan kakanninsu sun yi wani alheri. Na taɓa faɗar wannan a wata tafiya da muke, na ce duk yanda aka yi wannan garin kakannin kakanninsu akwai alhairin da zai kaba. Ba wai wankin ido ba ne, a cikin karatu karatun yake, a cikin karatu karatun yake. Ana gadar alhairi kuma ana gadar akasin haka. To Allah ya sa mu gaji alhairi manzon Allah. Shine abinda Shehul Islam ya ce, wanda ya zama mai bin diddigin neman laifin mutane, kaga wannan babban aiki ne na mai sharri. Yawa, wanda ya zama al'adarsa yana bin diddigin, dole sai ya ga abin da wane zai kunyata, shi aikinsa kenan. Wani ba a tambaye ka ba, ya haɗa wannan da wannan, ya haɗa wannan da wannan, ya raba aure a can, ya haɗa rigima tsakanin ya da ɗa da uwa, ya riƙa ya haɗa kaza. To aikinsa haka. Faddahu Allah wa faddaha banihi min badi, Allah sai ya tozata ƴaƴansa bayansa. Sai dai kuma lamari na Allah in ya so sai ya canza lamari, saboda haka yake, amma haka ka'idar take. Saboda haka duk inda ka ga alhairi, in ka bi diddigi, alhairi ne ya sadar da shi. Yauwa, a kiyaye wannan. Ayo, mai talimi ba ya gaya ma ba, ya ce wanda yake so ɗansa ya zama malami, ga maganin karatu. Wai ba sai an baka kahuhu da gargasa da zuma farar saƙa ba, ba sai an rubuta maka kaza kaza ba. A'a, abin da za ka yi kana so ɗanka ya zama malami, to kai ka je ka ce malamai hidima, kai ce wa malamai hidima. To ɗanka in bai zama malami ba, jikan ka sai ya zama malami. Tun a cikin talimi ai mun karanta wannan. Hidima tana jawo alhairi. To abinda wannan in ka duba hadisi ne ba wanda Imam Tirmizi Ya fitar da shi a cikin sunaninsa daga Ibn Umara, wato Abdullahi kenan dan Umar, yake cewa sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da minbar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau minbari, fanada bi sautin rafi'in, manzon Allah sai ya kira mutane da ɗaukakakken sauti. Faƙala, manzon Allah ya ce: ya ma'ashara man asalama bi lisanihi wa lam yafid al-imanu ila qalbihi. Ya ku tattaran al'umma wanda duk musulunci yake a harshensa amma musulunci bai shiga zuciyarsa ba, wato imani bai shiga zuciya ba kenan. Wato ya mununa alaika na salamun qul la tamunnu alayya islamakum bal Allahu yamunnu alaykum, ko ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, kamar yadda za mu samu nan gaba. Inna akramakum indallahi atqakum. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Wato ca ku kai dai ku musulunta amma musulunci bai shiga cikin zuci ba. To wannan hadisi na Tirmidhi, sai manzo Allah ya ce ina wanda musulunci yake a iya harshe kawai, musuluncin baki. Ba yanzu kaga zamanin sai dai addu'a. Yace ina masu musuluncin baki, imani bai shiga cikin zuci ba. La tuzul muslimina, kada a hada kai da ku a cutar da musulmai, kar ku cutar da musulmai. Wala tu'ayyiru, kar ku aibata musulmai. Wala tattabi'u auratin, kar ku bi tsaraicin su ko ku bi wato gazawar su. Fa innahu, inji manzon Allah, yanda lamari yake, man tataba aurata akhihi muslim, wanda duk ya ce zai bi diddigi na ganin sai dan uwansa musulmi ya tozarta, tatabba Allahu auratahu, Allah zai bi al'aurarsa shi ma ya bi tsaraicin sa. Wa man tatabba Allahu auratahu, wanda ku Allah aka ce zai masa diddigi, yuqdihu, Allah sai ya kunyata shi. Walau fi jawfi rahlihi, ko da a gefen wato sirdin raƙumi ne, ko yana kan gefen sirdin raƙumi ne, Allah sai ya tona masa asiri. Wato mutanen da suke neman asirin mutane ya tonu, to su ne asirin su yake tonuwa. Mutanen da fatan su Allah ya rufe asirin mutane, to su ne asirin su yake rufuwa, a ma'anar wannan hadisi na sayyidina Rasulullahi. Kala yake cewa wa nazara Ibnu Umar, Abdullahi dan Umar yayi duba ila baiti, wata rana ya kalli ɗakin Allah, ita ce Ka'aba. Wata rana Abdullahi dan Umar, samarin nan mai bin sunnar manzan Allah, mun sha kawo tarjamar Abdullahi dan Umar cewa masoyin annabi ne mai bin annabi sau da ƙafa, yakan yi aikin da annabi ya koda bai tambayi dalili ba. To Abdullahi dan Umar wata rana kawai ya kalli Ka'aba sai ya ce: kai Ka'aba, kina da girma gaskiya, al'amarin ki akwai girma, amma alfarman mumini wallahi ta fi ki.
La ilaha illallah.
Alfarman mumini ɗaya wallahi ta fi ki alfarma a gurin Allah. Mumini ɗaya ya shugaban muminan duniya da lahira. Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi a cikin Kitabul Birri was Sila, babun nan da ya zo a cikin girmama mumini, hadisin 1955. To kaji yanda lamari yake. Ala ayi halin, suran nan tana tattauna da mu mu gyara mu'amala, mu gyara mu'amala. Allah ya ba mu dama mu gyara ta. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. To an ga gurin yi da mutane kuma. Eh, gurin yi da mutane ya tura fata ta ruwa. Ka san zama ai tabbatin laifukan wane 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 yana da daɗi. Shi kuma ya faɗa yana lishe to shi ma ya san nasa fa.
Gaskiya ne.
In faɗa zai, in faɗa zai, shi ya san nasa amma sai ya ɓoye. To sai kuma halitta ta gano shi ma ashe yana da laifin. To Allah ya hana cin nama. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya ci naman sashi. La yadhkuruhu bi shay'in yakrahu, kada ya ambace shi da wani abin da ya san baya so. Wa in kana fihi, ko da ku yana yin abun, ko da ku yana yin abun. Ai na gaya muku wani mai shan taba ne ko?
Na'am.
Shikenan ya ɗauko taba zai kunna, sai wani babban malami ya taho hanya, sai ga malamin. To sai yana jin nauyin malamin, sai ma zai kashe tabar ya tuke take ta. Sai malamin ya kasa guri ce na ganka. Sai ce to kona ni. A to ai shine amsa.
Gaskiya.
Tun da algafa ta malam an ga darajar ka, an ga kimar ka, har an tuna Allah da aka ganka, ba sai ka ƙyale ba. An kashe taba dan kai an koya ta, kuma ka bi diddigi na ganka, ya ce to kona ni. Ya kai sai ya sororo.
Ƙwarai kuwa.
Ya sai kona shi?
Ina.
Ai kona wata Allah ce. Wala Allah mai wannan abun ko giya ya sha ko me ya sha, wataƙila ya ba mage ruwa. Shi ko hadisi ya zo cikin Bani Isra'ila, wata mace mata ba mage ruwa ta shiga aljanna. Kare ruwa, afwan. Kare, hadisin kare ne wannan. Wato hadisin ba da labarin kare, wata karuwa ta shayar da kare ruwa, wata kuma mai aikin ibada ta azabtar da mage. Ka san opposition suke hadisin. Wancan an shiga aljanna, wannan kuma an yi azaba a kansa. Shine da khalat imra'atun nar fi hiratin rabatarha wa lam ta'kulha ta'kulu min hashashil ard hatta matat. Haka hadisin ya kawo.
Waccan kuma gufira limra'atin mumisatin marar bi kalbin ala ra'si rakiyi ne hasu kada ya qatulu wa adashu fa naz'al khuffaha wa asqalu bi khimariha fa naz'al lahu min al-ma'i fa ghufira laha bi zalika. Haka hadisin yake, ban manta ba. To wannan kenan. Kada mutum ya tsaya yana ɓata lokacinsa. Na faɗa, ina sake faɗa kullum cikin karatuka, ita rayuwar ɗan adam kamar wata tenuwa ce kawai aka zaɓo ka. Ƙwayayyakin halittar ɗan adam da suke kai farmaki a sa su a mahaifa miliyoyi ne. Ka ci zaɓe aka jefa ka a cikin mahaifa. Wani ya shiga cikin mahaifar ba zai kwana ɗaya biyu ba sai a ɓarar da shi. Wani sai ya yi wata 3 a ɓarar da shi. Wani sai an haifo shi ya zo a mace. Wani sai ya taso yana rarrafe mutu. Wani sai kai an zara ka kai shekara 18 ko ka kai wasu shekaru. To wannan lokacin akwai lokacin da zaka tafi. Yanzu mulki ka ci, ka ci zaɓe ne, zaɓe ka ci. To a gwamnatin ka ta rayuwa mai kai, kar ka bata lokacin ka ka tafi. Wa ayyamul hadathati faqatanimaha ala innal hadathata la tadumu. Waɗannan yan kwanaki da suke zuwa masu wucewa, yi ƙoƙari ka ɗebi ganima a cikin gwamnatin rayuwarka. Aikin alheri ko shine ganima rayuwarka, saboda da kwanakin ba za su dawwama ba. Dan ita mutuwa ba a shakkunta, sunanta yaqinu tun a cikin Larabawa. To shine abin da wannan karatu yake nuna mana, shine kar ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Shine Allah ya ce ay yuhibbu ahadukum ay ya'kula lahama akhihi maitan. Yanzu ɗayan ku zai so a ce ici naman ɗan uwansa matacce? Yanzu zai so a ce mutum zai so a ce ɗan uwansa ya mutu, ɗan uwansa ya fara ɗoyi, a yanko masa naman ɗan uwansa matacce? Waye zai so ya caka? Yo ai a lafiyayyen ma ka ci. To cin naman mutane, wato labarin mutane, yi da mutane, zagin mutane, a kafa guri a tai, to kamar cin naman su ne, kuma bayan ma sun mutu, kuma naman ma ya fara ɗoyi, in ji Allah. Sai Allah ya ce fa karitumuhu, ba za ku yi haka ba, mun sani. In an gaya muku haka za ku ƙi cin, za ku ce za ku ƙi yin haka. To saboda haka kaga ashe kenan, to ashe bata kamata ku zama kuna cin naman mutane. Fi ne fa ibtiyabu fi hayatihi ka akali lahmihi ba'da mamati. To cin naman sa a lokacin da yake raye kaman cin naman sa ne bayan ya mutu. Wa qad arada alaikum sani, Allah ya bujuro muku da magana ta biyu, fakaritumu, wato kwa so ku ci naman dan uwanku mata ce, ita ce magana ta biyu ai, sai kuka gyaka. Fakrihul awwala, to lalle na farkon ma yi da mutane zancen da ba gaira babu dalili. Shi dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya maka ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Duk furicin da baligi yayi ba zai yi furici ba sai akwai mai rubutu zaunanne da dadde wanda zai zamana yayi jotin din kawai abin da yake rubutawa. Allah ya kare su. Yake cewa qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce da manzon Allah, to ya rasulullah, a wajen labarin wane yana kaza, wane yana kaza, wani mutum ne an same shi tantiri fitinanne, kuma an ga zai mu'amala da wasu mu'amala da shi fa shaida su bata halatta ba, shaida su ta halatta da wanda shaida su bata halatta ba. Cikin mutum ne ma abocin ilimin fiqhu yake tambaya dangane da wanda zai rawaici hadisi a gurinsa, shin yaya halin wane yake? To idan wane kazibi ne ya halatta ga masa dan kada ya je karɓi hadisi maudu'i a hannunsa. Su a ɓangaren malaman jarhu wa ta'dil, wato ka'idar hadisai na manzo Allah, in za a karɓi hadisi a gurin mutum sai an san halinsa, wane ne shi, yaya yake. Idan ya zama yana da yawan ƙarya, to ba za a karɓi hadisi ba, saboda gujewar kar aiwa manzon Allah ƙarya. Shi za a ga malaman jarhu wa ta'dil, wato maganar ilimin mutsalahu ne wannan. Idan suna rawaita hadisi ya ce da wanda ya ka hadisin kazubu, makaryaci ne wannan, tunda a dangane a tsarkake manzon Allah ne, an gane ai wannan ya halatta. Shine a inda ya kawo wannan shi ainihin Imamul Baihaqi din yake cewa fa yaqulu kufu an hadisi, sai a ce masa ku kame daga kan hadisinsa domin yana kawo ainihin wato galadi a cikin maganganunsa. To sai in mutum yana haka sai a faɗa saboda a guji hadisinsa, kar a samu wanda ya yi tadlisi ko kuma galadi cikin hadisin. To wannan kaga hadisi ya zo da cewa akwai mutanen da ake faɗar ainihin halayensu. Aku da yawa mutane suna bin mu kai tsaye da littattafan ainihin tafsiri. Muna cikin firiya da tafsiri na Maulana Shehul Islami, kuma muna cikin sifili na 5 ne, shafi na 379, shafi na 379 a nusuka irin tamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce man khala'a julbabal haya'i fala ghibata lahu. Duk mutumin da ya ce ya sa wa idansa toka ko ya sa idansa bakin gilar, baya jin kunya kowa, baya mutunta kowa, To wannan dan an faɗa halinsa inda za a guje shi ba yi da mutane ba ne, in ji sayyidina Rasulullahi. Wannan ba a yi da shi ba. Shi ma Imam al-Baihaqi ya fitar da shi. Shine ma lambar da Imam al-Baihaqi din ya shi Imam al-Baihaqi ya fitar da shi, cewa duk mutumin da ya jefar da tufafin mutunci, ya ce ba shi da kunya, baya jin kunya kowa, to wannan dan an je an faɗi halinsa dan a guje shi ba laifi aka yi ba. Kamar yadda muka samu wasu mutane a baya suna kowaye ko suka ce koma waye, kuma amma yanzu ashe akwai waye ɗin kuma. Kaga irin wannan an ce to matasa su guji irin wannan dan su tsira da addinin su. To kaga ba laifi aka yi ba. Komai shari'a tana da ƙofa, tana kulle ƙofa. Ita shari'a tana da buɗaɗɗiyar ƙofa kuma tana da kullalliyar ƙofa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi bayani. Shi yasa irin wannan bayani da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Shehul Islam yake cewa ma na mu hatta ja'a dinu kamilan wallahi hamdun ma ya ummu ma ya kas. Manzo Allah bai kwanta ba sai da addinin nan ya zo mana cikakken addini. Kalu suka ce man yusalli bil laili kasiran wa fin nahari yu'dhil muslimina. Ya Rasulullah, ga wani mutum muna tambaya a kansa, mutum ne ga kwana kiyamul laili, ga sallar dare, amma da safe cutar mutane kawai yake yi da harshen sa, ya zage su, ya aibata su, ya yi musu kazafi da sharri. Kala manzo Allah ya ce udkuru bima fi, ko ambace shi da abin da yake dan mutane su gane shi, hatta ya arifa hunnasu, har mutane su gane laifin da yake dan ya daina. Wa minhul jarru wa ta'dil. Shaykhul Islam ya kama magana da muke da cewa a nan zaka baiwa malaman jarru wa ta'dilu wato ƙofa wanda suke rairaye hadisan manzon Allah su bi diddigi. Ai akwai mai nemo hadisin da ya je karɓo hadisi gurin wani malami, sai ya samu malamin da zai karɓi hadisin a gurinsa. Ina kyauta tunanin Imamul Bukhari ne a cikin yawon neman hadisinsa aka tura shi gurin wani malami don ya je ya karɓo hadisan manzo Allah. Shi malamin ya san hadisan ƙwarai da gaske, amma akwai abin da ya sa Imamul Bukhari kawai bai karɓi hadisin ba. Shi Imamul Bukhari da ya zo gurin malamin, ashe malamin yana da akuya. To saboda haka malamin yana so ya kama akuyar, akuyar ta tsinke, sai malamin ya je ya ɗauko ƙwarya, ƙwaryar da babu komai a ciki, sai ya dinga nuna mata. Ka san akuya idan ta saba da kai ko tunkiya, in ka nuna, musamman akuya, da ka nuna mata wannan ƙwaryar sai ta tau da tsammanin akwai harawa a ciki ko dusa ko ƙaiƙayi. To wannan malamin da Imam Bukhari yake so ya karɓa, in Imam Bukhari din ne, yana zaune yana kallon, sai ya ɗauko ƙwarya, shi malamin ya nuna wa akuya, sai da akuya ta zo sai ya cafke ta, ba komai a ciki. Shi ne yake tambayar sa, mai ka zo karɓa? Ya ce ba komai. Ashe ku hadisi ya zo karɓa ke, me yasa ba karɓa ba? Ya ce to wanda ya yaudara akuya, wanda ya yaudara akuya, ya yaudara akuya, ai zai yaudara dan adam. Ni ba zan karɓa hadisi a gurin wannan ba, wato koda da hadisin a gurinsa. To kaga wannan wata ka'ida ce ta siffantuwa da kyawawan halaye. Shine abin da yake faɗa shi, allazi ya qahu lil muhaddisina, abin da yake afkuwa ga malaman hadisi, laysa fihi ghiba, ba wai da su akai ba, ko an rawaita hadisin mutum a ce da'ifun, yana da raunananniyar hadda, ko kazibun ko kazubun, duk ana kawo wannan a cikin ilimin hadisi. Shine tabsiru shari'atul muhammadiyya. Wannan wayewa ce ta shari'ar manzon Allah, wato wayewa kai ce ta shari'ar manzon Allah. A ƙarshe a irin waɗannan halaye da Alƙur'ani ya lissafa mana, kamar yadda muka ce ita wannan sura da an tafi an tafi sai ta ce wattaqullah inna akramakum indallahi attaqakum, wato attaqwa, attaqwa, tsoron Allah. Shi kuma Allah ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah yana zuci. A ji tsoron Allah dan Allah a zuci. Shine Allah ya rufe da cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah tawwabun. Wannan ma'anar wannan tawwabun din, ta'aqubun rufe ayar kenan. Idan tun daga farkon abubuwan da ake faɗa, ashe duk halina ne na muni, halinka ne na muni, duk halinmu ba shi da kyau. To daga yanzu muka daina, muka ce Allah mun tuba, to Allah ce na karɓi tuban. Allah mun tuba.
Alhamdulillah.
Shine ai abin da Allah ai yare Qur'ani yake ma ai. Duk abubuwan da aka faɗa na munanan halaye, idan muna yi, to daga yau mun ji mu ƙoƙarin ba za mu sake yi ba. Inna Allah tawwabun, kuma bai rufe ba, rahimun, mai karɓar tuba ne kuma mai jin ƙai ne. Bihim, ga duk waɗanda suka yi laifuka suka tuba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن
Ta kirawo mutane gaba ɗaya, ba alfahari ga wani akan wane, sai mai tsoron Allah. Shawar Islam ya ce ta sauka ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito Makkata. Manzo Allah ya fito Makkata ya karere gumakan nan na Larabawa, sai aka binne katon gunkin da ake girmamawa ɗin nan na Hubalu, wanda idan ba a manta ba, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Uhud an samu karaya a zahiri, amma ci gaba ne. Na farko, lokacin da manzo Allah ya je fagen Uhudu, ya ajiye maharban kibiya a bisa jagorancin Abdullahi dan Jubair, ya ce ko an ci nasara ko ba ci nasara ba, kar su bar inda aka ajiye su. Shi ko Allah dama ya daura alƙawari, duk wanda ya saba manzon Allah ba zai ga da kyau ba. Fali hadar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke saba umarnin manzon Allah, a hirɗinsu wata gagarumar fitina za ta same su ko azaba mai girma ta same su. Kuma Allah ya je sahabbai a ainihin Uhudu, ya ce kasu gurin, musamman maharba. Karan farko musulmai sun samu nasara, sai wasu daga ciki waɗanda aka ajiye su a gurin wannan dutsen Uhudu, maharba, suka ce to ai tunda an samu abin da ake so a samu, kawai ganima za a je a samu. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah kenan. Shi ko Abdullahi bin Jubair ce ai tunda annabi ya ce kar a bar gurin nan, kar a bari, to amma bai samu rinjaye ba. To saboda haka wannan sakamakon saba faɗin annabi shi sa aka samu wannan fashalu. To da aka samu fashalu, an yi wasu raunuka, wasu ma sun yi shahada, musamman Sayyidina Hamza a wannan yaƙi ya shahada. Sayyidina Hamza da wasu sahabbai wajen mutum 70, tunda dama shi Abu Sufyan ya ce abin da aka yi musu a Badar, in shekara ta zo sai sun rama. To bayan abu ya afku, hatta sai na Rasulullahi an ji masa rauni, wato sai wasu shaidanu suka yi kwarmato cewa ai annabi ma ya yi wafati a nan. To har wasu fa sun yi rauni. To Abu Sufyan sai yake tambaya, yake cewa kai jama'a, a cikin ku akwai Muhammadu Rasulullahi? Wato Muhammadu yake cewa a sunan manzo Allah ya kama. Lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Sai manzo Allah ya ce ai shiru, kar a gaya masa. Sai shi Abu Sufyan ya sake tambaya a cikin al'ummar musulmai, a cikin ku akwai dan Abi Quhafa? Manzo Allah ya ce kar a amsa masa. Yace a cikin ku akwai dan Khattabi? Manzo Allah ya ce kar a mai masa da raddi. Shine sai yake celebrating, yake murna, yana cewa Hubalu ya ɗaukaka, Hubalu ya ɗaukaka, gunkin nan. To shikenan sai manzo Allah ya ce a mayan masa da raddi. Shine yake cewa kazabta ya adu wallahi, Allahu a'la wa ajallu, kamar yadda hadisin ya kawo. Kai ƙarya, kai makiyin Allah, Allah shine mafi ɗauka, Hubalu ƙarya, Hubalu ba zai ɗaukaka ba. Saboda haka shine yake wato suke cewa suna da Lata da Uzza. Manzo Allah ya ce ku mayar masa da martani cewa mu muna da maula Allah, ku ba ku da maula Allah kenan. To abin da ya ce Islam ya kawo ƙarfi a nan, mun kawo wannan ne na shi Hubalun nan da aka zo fito Makkata, tun da an kare da gumaka 360, su suna da gumaka 360 a cikin harami, a cikin Ka'aba, suna bauta kowanne a kwanakin wato shekara kenan. To saboda haka manzo Allah ya ce a karere gumakan nan, waƙa sara a sanama, wato ya karere waɗannan gumaka. To Hubalu din sai aka sa shi a ƙofar masallacin harami aka binne shi, saboda in ai masu aikin haji sun zo su dinga take shi, a dinga take shi. To wannan abin a wannan rana ta fito Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce Bilalu ya kiran sallah. Da Bilalu ya kiran sallah, sai wasu daga ciki suka ja baya suke magana cewa ai manzo Allah bai samu kowa ba sai wannan bakin hankaka, sai wannan bakar fata. To shi kuma musulunci ba ruwansa da wannan. Sai suka fara faɗan wannan. Sai wasu ma a cikin suke cewa ai su sun ma gode wa Allah ma da iyayensu ba su ga wannan ranar ba, domin da iyayensu sun ga wannan ranar, kai su sun gode wa Allah shikenan ma da iyayensu ba su ga irin wannan bakar rana ba, a ce Muhammadu bai samu kowa ba sai wannan bakin kaka. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tasawi ne. Kaga Bilal ai bakar fata ne, amma tun da yayi musulunci har in ya zo kiran sallah yana cewa ashadu. Larabawan ba sa jin daɗi a lokacin. Allah ya turo Jibril ya gaya manzo Allah cewa wannan ashadu din ashadu ce a gurin Allah, Allah ya karɓa.
Alhamdulillah.
To wannan aya sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya yi magana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kun manta da asalin ku, bari mu gaya muku asalin ku. Asalin ku dai Annabi Adamu, shi ku ƙasa ne. Babar ku na Hawwa'u, daga cikin Annabi Adamu aka yi ta. A daidaita mutane, in kana so ka zama wane ka bi Allah kur, bin Allah ka shine darajarka. To wannan Shawul Islam ya yi faffaɗan sharhi akan aya. Na gani sai mun tsaya, gobe za mu ci gaba saboda karatun namu na lokaci ne. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Al'ahamu mu cire hassada, mu cire giba, mu cire tafakurin da babu gaira babu dalili. Duk waɗannan su suke cutar da al'umma a yanzu.
Wannan ɗabi'u suna cutar da mutane. Allah ya mana maganin su. Alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai kallon mu kai tsaye a yanzu ko wanda zai saurare mu a nan gaba, kamar yadda al'adar wannan zawiya take tun lokacin wato wasama izatul hubuk, tun lokacin da sadarwa ta takaita ko ina, ga lambar waya na cikin abin da kaji kana da buƙatar gyara ko tambaya, ko kuma wato kana so mu baka shawara akan wasu abubuwa naka gwargwadon fahimtar mu, ka taba mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Gobe za mu ci gaba akan wannan aya in Allah ya yarda, domin ta tattaro abubuwa da yawa wanda in Allah ya azurta mu muka yi aiki da ita, to za mu samu cin nasara. Allah ya ba mu nasarori a cikin rayuwa. Allah ya saka malaman mu da alkhairi da shahannan mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.